Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Ƙawata, ya na ganki kaman kina cikin damuwa?
Ƙawata, ba dole ki ganni a cikin damuwa ba. Ƴan uwanmu suna cikin wani hali a Falastin, ai dole ki ganni a cikin damuwa.
Ƙwarai kuwa ƙawata, ƴan uwanmu suna cikin wani hali, amma babban gudunmawar da za mu iya ba su a yanzu shine mu dage wurin yin addu'o'i. In mun yi sallah mun yi sujjada, mu ringa sa su a cikin sallar mu. Mu ringa roƙon Ubangiji Allah ya tarwatsa wa'innan Yahudawan, Allah ya sa ƙarshen su ne ya zo.
Addu'a kan muna nan muna yi, sai dai mu ƙara akan wanda muke yi.
Tabbas ƙawata, ƴan uwanmu suna buƙatar addu'ar mu. Kamar yadda kika faɗa ɗin ne, muna nan muna yi. Yana da kyau mu ƙara akan wanda muke yi, don kin san an ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka. Sannan makarantun Islamiyya su ma su yi ƙoƙari su ga sun dage wajen yi musu addu'a. Kuma zama ko zama ne aka yi, in dai zama ne aka yi wanda bai saɓa wa Allah da manzansa ba, in dai zama ne na biyayya wa Allah, yana da kyau kafin a tashi a yi ƙoƙari a yi musu addu'a. A dage mu nuna damuwanmu, mu ba su gudunmawa wurin yi musu addu'a. Sannan kuma hadisi ne ingantacce daga Imamu Tirmidhi, hadisi na 3502, daga Khalid ibn Abi Imran, shi kuma daga Ibn Umar, hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce yana wahala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi a majalisi har sai ya yi wa'innan addu'o'in. Ma'ana, zai yi wahala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna har a tashi bai yi wa'innan addu'o'in ba. Ya Allah, ka ba mu wani kaso na tsoronka wanda zai shiga tsakaninmu da saɓa maka, wato wanda zai zama shamaki da saɓo. Ka ba mu kuma wani kaso na biyayyarka wanda za ka yi amfani da shi wajen isar da mu zuwa aljannarka. Ya Allah, ka ba mu wani kaso na yaƙini wanda da shi za ka yi amfani ka sauƙaƙa mana masibun duniya, ya zamana muna da yaƙinin da zai sa duk wani musiba ta duniya ta yi mana sauƙi. Ya Allah, ka amfanar da mu, ka jiyar da mu daɗi da jin mu, wato kunnuwan da ka ba mu na muna ji mu ba kurame ba, da ganin mu da ka ba mu muna gani mu ba makafi ba, kuma ka amfanar da mu da ƙarfin da ka ba mu iya lokacin da ka rayar da mu, kuma ka sanya shi ne mai cin gajiya daga gare mu, ma'ana har mutuwar mu wa'innan abubuwan suna tare da mu. Ya Allah, kuma ka sanya ɗaukan fansan mu akan duk wanda ya zalunce mu, ma'ana duk wanda ya zalunce mu, Allah ka ɗaukan mana fansa, Allah ka ba mu ikon ɗaukan fansa. Kuma ka taimake mu akan duk wanda yake da gaba da adawa da mu, kuma kada ka sanya musibar mu da jarabawar mu ya zama cikin addinin mu, ma'ana duk wata jarabawa kar ta taɓa addinin mu, ya zama a cikin rayuwar mu ce kawai. Kuma kar ka saka duniya ta zama ita ce mafi girman damuwar mu, kuma kada ta zama ita ce iyakan maƙuran ilimin mu. Kuma Allah, kar ka dawwamar da wanda baya tausayi a kanmu, ma'ana kar ka bashi dama da iko a kanmu.
Masha Allah, madalla da kasancewanki ƙawa ta gari. Na gode da wannan tunasarwa daga gare ki, ko ma in ce ƙarin ilimi daga gare ki, don ni kin ga gaskiya ban san wannan hadisin ba sai yanzu da kika sanar da ni. Wato kina nufin ko zama ne haka aka yi wanda in dai kuka yi tsakaninku ko ya tsakaninmu ne da ni da ke, in muka zauna kafin mu tashi muka yi, za mu iya yin wa'innan addu'o'in?
Ƙwarai kuwa ƙawata, matuƙan zaman da kuka yi na biyayya wa Allah ne, yana da kyau kafin a tashi daga wannan zaman a yi musu addu'a.
Na gode sosai ƙawata, Allah ya bar zumunci, na gode. Kin ga yanzu kin ƙara mun ƙwarin gwiwa. Za mu je mu dage mu yi ta musu addu'a. Allah ya ɗaura mu a kansu, Allah ya sa ƙarshen su ne ya zo, Allah ya mana maganin su.
Amin amin ƙawata. Ba komai. Allah ya karɓi addu'o'inmu. Ki gaida gida.
Za su ji insha Allahu. Jazakillahu khairan.